Allah ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaji Yahaya Kash Ankari, ciyaman na ƙasa na Gurma daga baki ɗaya, kwana biyu mun so za mu tattauna, Allah bai nufa ba. A wannan lokaci Alhaji Yahaya Kash Ankari muna tare da kai. Da fatan me za ka fara gaya wa al'umma ga baki ɗaya na ƙasa?
To ina ma al'umma fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari lafiya, Allah ya saka mu. Alherin da ke cikin wannan yini Allah ya haɗa mu shi, aka san haka kuma Allah ya mana da kallon ƙarfi.
Alhamdulillah. To Alhaji ya duba fata da wannan addu'a da kaiwa duka al'umma musulmi. Alhaji ya a kwanakin baya mun so mu tattauna hira da kai, ba mu tattauna ba. Abu na farko hira da za mu fara ɗorawa a akan wani babban asara wanda Gurmaɗa da yawa ana ganin ba su fiya yin irin wannan asara ba, ana cewa duk wani Gurmaɗa wai ba zai iya barin Gurmaɗa ba ya koma wani ɓangare. To sai gashi katsa sai muka ga cewa su Alhaji Aminu mai unguwa sun ma turare, a sun fara siye maka yan wasa, ba musamman nan gaba iya waɗanda za su iya siya ba su Aminu mai unguwa, wato da shi da shugabannin kudawa na ƙasa sun fara yi ma turare, sun fara siye yan wasan ka wato na Gurmaɗa kamar Bagon mai bulala wanda ya koma ɓangaren wato kudu. Me za ka gaya wa mutane da wannan rashin ɗan wasa da kai wanda ya koma ɓangaren kudu?
To alhamdulillah, Alhaji Musubawu ne ma fata alkhairi. To shi dai dan dambe na Bagon mai bulala da ya bar Gurmada ya koma kudu. Ya yi fira in ka saurara ya ce dama ko da kuɗi ko ba kuɗi ya yi niyan koma kudu domin yana fuskantar ƙalubale idan ya je gida. Yake cewa al'umman wajajen su kudawa ne. Kuma in ya je gida ana ce mishi me yasa ya bar kudu ya koma Gurmada. To kuma ka san idan aka ce gida, to ita gida wani abu ne. Ni ban ga laifin shi ba. Kuma fitan Bagon mai bulala a Gurmada ba asara ba ne a wurina ni. Saboda idan biyu sun tafi biyu suna nan. To kaga ba asara ba ne a wurina. Ni dai abin da ke mishi ne mishi fata alkhairi. Allah ya sa da ya shiga kuɗi ya shiga da kamar dama.
Gaskiya ne. To ga misali masu saurare za su so su fuskanci wannan magana taka da kace kamar ba kai asara ba. Akwai gibi wanda ake samu wanda muna ganin cewa Bagon mai bulala ko da Allah ya sa yana nan, kana tunanin baya dan kare muku wani ɓangare ne ko kuma baya dan wani ƙoƙari haka a cikin Gurma din dama?
Wallahi Alhaji Musa, alhamdulillah, Bago mai bulala dan dan ba ne. Kuma duk yanda ake share mu Gurma da hawaye ya share mana. Amma dai kai ka san ba ni shawon wani ɗan dambe yanzu a waje, ni dai a cikin gidan Gurma da zan siye shi. Sai dai a shawon ɗan dambe na ce za a tsaya ko kuma ya koma. Ka sani ba na ba wani ɗan dambe da ke sha a yanzu dai a duniya dambe babu shi.
A ciyaman kafa ka manta, to yanzu misali ka ce baka sha'awan ɗan dambe, yanzu idan wani ɗan damben ya kuma zabura ya ce zai dawo Gurma da baka maraba da shi kenan.
Duk wani ɗan damben zai dawo Gurma da yanzu idan ya dawo ya ce za Gurma zai iske madadinsa.
Na'am?
Duk ɗan damben da zai gudu ya dawo Gurma da zai iske madadin shi a gidan Gurma da.
To a'a, tambaya ta nake so ka an san baka maraba da shi kenan duk ɗan damben da zai sha'awa Gurma da ya shigo.
To ai musu ba a mai da kyauta, ai ka sani. Mai da kyauta ba haramun ne.
A to kana maraba da shi kenan.
Zai maraba shi, amma ni ne ba zan ce wai da ina akwai ɗan damben zan je in siyo ba. Ko ina shawar shi in jawo shi. Babu shi. Har da kudu Jamus ba wani ɗan dambe da nake shawon shi cewa gashi kudu ina shawon shi dawo mun Gurma da, ko gashi Jamus ina da shi ina ra'ayin shi dawo mun Gurma da, babu shi yanzu a Najeriya babu.
To
duk abin da nake nema a gidan dambe ina da shi.
To ciyaman, duba da cewa misali akwai yara 'yan tashe misali a ɓangaren Jamus wayanda a ce suka ɗan matsa maka da duka haka, yanzu ko su ne suka ce a'a yau mun dawo Gurmaɗa, mu mun bar Jamus mun dawo Gurmaɗa, ba za ka yi maraba da su ba?
Alhaji Musu, ba an ɗan damben Jamus ko ko kudu da ya matsa mana a gidan Gurma da in kuma akwai shi a faɗa mini shi, sai in faɗa ma maganin shi.
A'a, to yanzu misali a baya za mu ce kamar mun ga inda lokacin da autan maman ya rikita ku ga baki ɗaya, an ce gidan damban ma idan ka shiga baka kai kanka ciyaman din ma na Gurma da baka nuna kanka, sai dai ka koma gurin da kake zama ma an ce ka canza gurin zama a wancan lokaci a baya. Akwai kuma yanzu misali da za mu ga cewa kamar wannan yaro Ramadan shi ma wanda muna ganin ya kasa ya tsare, kamar misali a ce jihar Kano an ce ya zama ministan tsaro, ya hana Gurma da wali a jihar Kano. To duk baka ganin kamar wayannan misali?
Eh to gaskiya ne, ka san aka tambayi kare aka ce kare ina kai fi ƙarfi, sai ce gidana. Yanzu ka duba ai duk wanda aka iske gidan shi ai mai ƙarfi yana da ƙarfi. Ramadan ya ce ma ni ina da ana kawo min dandama ba na kare Ramadan a gabana. Saboda dan damba ne na gida. Ramadan Kano aka haife shi. Kuma dan Kano ne.
Na'am.
Kuma Kano yake dambe.
Na'am.
In baka manta ba, dan baka zo ba, ran da ake bikin Ramadan dan Gwamba a Maraba.
Na'am.
Ina zaune wurin, na je na iske Zurmi.
Na'am.
Alhaji Zurmi a wurin da ake jamawa da yawa suna zaune, sai na shigo.
Na'am.
Sai Alhaji Zurmi yake to yau zan koma gida da ba da farin ciki ba.
Na'am.
Domin zai mun abin da ban taɓa tsammani ba.
Na'am.
Sai ce mishi to ni fa gaskiya Gurma da nake, yace ya sani amma na tsafi. Yace ai ni ba na tsafi. Wannan shari mai turare ne. Yake cewa Gurma da tsafi suke. Gurma da ba sa tsafi. Nace kuma yau zan ba, nace duk wani bajami da a gidan damban a bambarya yau sai ya tara bakin ciki, ba zai tara farin ciki.
To in ji ka kenan.
In ji ni kuma na faɗa mai bayan jama'a. Sai ina na zaune ga su dogo mai kwasa su bagon ziyan sun kage suwa suka zo gaisa, ce mishi, nace babu, yace ka cika ko ce ga ci ko yace ka je ka cika maka aiki na.
Na'am, wato ka ce zai cika maka aikin ka, kamar wani aiki kenan?
Nace zai cika maka aiki na gurin Ramadan, zo muna zaune. Nace zai cika maka aiki na, aka zo aka daure aka je aka raba rana.
Na'am.
Na zo nace mishi to ka sani fa. Yau ciyaman ne na kasa ya zo zaune, ya zo ya zauna. Kuma ka kusan shi kare gida ne yake da ƙarfi, kare in ya bar gidansa baya da ƙarfi. Ramadan ya bar Kano ya faɗo Maraba.
Ta.
Kuma ga shi ga sarkin yaƙin matasa. Ga ciyaman da ƙasa.
Ta.
Sai ko da ke ɗinta gida na sai na ga a. Sai na ga Ramadan ya shi. Na ce ha ba sarkin yaki. Ni ai na sani. Wallahi. Bukatar ta biya. To haka Ramadan bai da wani abu, duk in Ramadan ya buge na buge shi. Sannan Ramadan gaba kwata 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 cikin yara na matasa yadda yake mai lokaci a lokacinsa, babu wani yaro na mai lokaci da Ramadan ya buga bai buge shi ba.
Gaskiya ne. To amma yanzu misali wanda kamar kai kanka ka faɗa ka ce yaro wai a gidansa yake, yanzu kai kana tunanin ka yarda da cewa ya tsara jihar Kano ya hana Gurmaɗan zuwa kenan?
Shi waye?
Shi Ramadan.
A'a, ya raka ce da jihar Kano, ina jihar Kano fa mun je ɗauko miliyan 1. Kafin ai dan ban miliyan 1 kai hira da ni. Kace ya nike ganin ce ma miliyan 1 za su je Birnin Kebbi. Ba ka ce ma ba?
Eh.
Ko ka manta?
Ka faɗa.
Kace Ramadan na nan ba. Nace ma a'a, idan aka ce wannan ba, amma idan an ce gasa. A jihar Kano in Gurma ɗin nan su zan ɗauko. Ai Gurma ta, ai Kano ta Gurma da ce. In je wajen gasa ne.
To yanzu Alhaji ya kana so ka gaya wa mutane cewa in dai da Gurma a cikin gasa kawai gasa ta ku ce kenan.
A insha Allah in Allah da in dai gasa, in dai da Gurma a cikin gasa. A jihar Kano to Kano to gasa namu ne.
To Alhaji ya kakkamanta, Alhaji ya kakkamanta fa yanzu akwai gasa da ake ta damban mota na jihar Kano na mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda cewa yanzu wasa ma ya zo kusa da gargara na ƙarshe. Kuma gashi Gurma ɗin ku saboda sun ga an ce naji mutane suna cewa wai saboda akwai waɗanda ma 'yan Gurma ɗin ku da yawa wanda suka fita wasa na farko suka yi nasara. Kamar misali an ce Shagon Yalon ɗan Suru shi ma ya yi nasara, A wasa na farko, Manu ya yi nasara a wasa na farko. To da gurma ɗin ku daidai da suka yi nasara a wasa na farko, sai aka yi kiransa aka ce su zo za su buga wasansu na biyu. To amma wai sai suke tambaya wai har yanzu Ramadan yana tsaye? Aka ce musu yana tsaye. Ƙarshe da wannan ba su zo ba, suke wannan asarar wannan winin ɗin nasu wanda ba su zo sun buga ba, suka ce kawai sun yafe. Saboda wai an ce wai sun ji wai Ramadan yana tsaye. To baya duba da haka, yanzu akwai yaron ka guda ɗaya wanda ya rage, ana kiransa da Garkuwan Yayan Tarasa, wanda kuma mutane suna ganin Garkuwan Yayan Tarasa wai a su kansu gurma ɗin ba ku da hope, wanda kuke cewa kuna ganin Garkuwan Yayan Tarasa kamar ba inda zai je. Daga kun yi an yi magana sai ce Garkuwan Yayan Tarasa ai shi kadai ya rage yanzu, kuma ba wani ƙoƙari zai ba. Yaya kake gani yanzu Garkuwan Yayan Tarasa? Ka ce duk gurma ɗin inda ya rage shi ne zai yi nasara, a kuke sa ran zai yi nasara. To yanzu Garkuwan Yayan Tarasa ya rage, kuma mutane suna masa kallon ba zai je ko ina ba. Ya kake gani a wannan dambe?
To ai Alhaji Musuba, wayannan mutane suke kallon ba zai kai ba, sun manta da Allah ne. Ka san shi Allah gafurun ne kuma rahimu ne.
Haka ne.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
Kuma ka tabbatar cewa ai shi ya gidan zamba ne.
Na'am.
Tun Allah ya so ya yarda, Garkuwan Yayan Tarasa. Wannan mota ta wannan gawuna kuwa
Ta gwamna Kabir Abba Kabir Yusuf.
Kabiru Yusuf. To insha Allah, Allah ya yarda, Garkuwan Yayan Tarasa sai ya kai final a wannan gasar insha Allah.
To Alhaji ya ko da ka riga ka ce Allah kuma shine mai komai, shine mai bayarwa. A wannan lokaci ba akwai zababurawa suna nan a gabansa da yawa, su Ramadan, su Kadara, Autan Dan Bunza, su ba Garko Bagon Musan Kaduna, su Dogon Shamsu. Ga su na kai ni na ma kasa ma in su Garko Bagon Shagon 'yan sanda, wajen mutum takwas a Jamus su suka rage a wannan damban mota. Sannan a kudu akwai mutum biyu, akwai wani yaro shi ma ana kiransa Dogon Dage da kuma Dogon Sharif, wanda su kaɗai suka rage a cikin wannan. To duk wannan ƙurar din da ka riga dai kai addu'a ka ce Allah to a rufe wannan babi. To yanzu a baya akwai magana da muka yi magana da kai wacce nake ce maka mutum biyu wanda suka ɗan ta maka da hankali a baya. Mun yi maganar Ramadan, ita ma ka rufe babinta. Kar ka manta da Autan Mamman, har yanzu shine dai bakan da wanda baka rufe mun baka ka kasa ce mun komai akan wannan magana, wanda ban Allah nan da aka ce a diya diya gidanka inda ya rikita ka karsa inda zaka sa ka zauna kai kanka ciyaman, an ce kujerar zaman ka ma wani zuban in ka zauna ba a san lokacin da zaka tashi ka fita ba, baka san wannan lokacin ba. To me zaka ce da wannan?
Yanzu Alhaji Musubahu.
Na'am.
Ka san ƙungiyoyin damben nan kowa da tsarin shi.
Na'am.
Ka san cewa the last barin dan ba wata Mamman da kisan Dogon Magaji tafi.
Eh, a kana nufin ya bar damba kenan?
Ah, to ina yake?
A an ce yana
Ya zama ɗan kallo yanzu.
Eh?
Ya zama ɗan kallo.
A'a, ciyaman, ba an ce ba yana nan yana dai yana nan yana ta treatment dai, yana ƙoƙarin ya ga ya hannunsa yayi normal, yayi lafiya, ya dawo ga baki ɗaya ba.
To shi kenan, Allah Ubangiji ya bashi lafiya ya dawo, kuma muna fatan Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Domin abokin neman abincin yaran mu ne.
Eh, gaskiya ne.
Kuma idan ya zo muna da dama muna jiran shi ya zo, akwai Bahagon Ziyanu yana jiran shi, akwai Guguwa Mai Takwasara yana nan yana jiran shi.
A'a. Ya bayan muna ganin wani yara ne da ya gama ma da manya kuma kake dawowa baya, ko tariya kayyo ne?
Wani manya ya gama da su? Wani manya ne ya gama da su?
To yanzu ana cewa a wancan lokacin a gurma daga baki ɗaya ma ba ya rage musu Dogo Mai Takwasara ne sai Dogon Kyallu. Dogon Kyallu kuma aka ce ya koma ƙauye ma ya tare saboda kada ma ya dawo a haɗa shi da shi. Sannan kuma an ce ciyaman da kana magana Autan Mamman a jihar Kebbi, sai ga Autan Mamman kun yi babban biki a jihar Kebbi, ga Autan Mamman a jihar Kebbi kuma da ya je a jihar Kebbi aka ce ya fito ma ya naɗa zare ya kewaya ya kewaya an rasa mai kama shi. To
Da sai musu ba baka wurin. Shi yasa. Kana gidanka a nesa ne, ka tambayi jama'ar suka je jihar Kebbi.
A'a, muna nan ai mun gani, mu dai mun ga Autan Mamman ya fito fili yana naɗa hannu su ba ya kamar dan da dai ba ji muke ba, amma na hango kamar bakin sa dai haka yana motsi ko alamun kamar kama dambe yake, ana cewa ba za a yi ba haka. A haka dai muna dai daga nan mu, amma ba mu san dai me ake faɗa ba tunda muna nesa. Eh, amma inda wani labari Wanda kai ka je kana gurin dama taron ka ne, me za ka iya isan mana a cikin wannan labari mu ji tukun yanzu daga wannan lokacin?
Gaskiya musu ba Kano, Autan Mamman ba dan bai kai jihar Kebbi ba.
A'a. To me kai?
Mun gayyaci iyayen gidansa, mun ce musu mun gayyace su za mu taro a jihar Kebbi.
Na'am.
Muna neman su nuna gudunmuwa da 'yan wasa, mun ɗauki alkawari da su Autan Mamman bai da lafiya zai je jihar Kebbi. Tanka ana so a gane jihar Kebbi ya je ya yi fashion. Amma ba ya je dan ba ne.
A'a, to muka ga ya tuɓe ya shigo fili da zare, mutane wanda suke kallo, ɗan kallo,
ai da kyar muka lallaɓe shi muka ce ya tuɓe ya je ya kai gari.
Kana Alhaji Yaya.
domin su gani.
Da muka ga ya tuɓe ya shigo fallo, mutane wanda suke yan kallo da yawa na faɗin Najeriya wanda suke kallowa suke cewa to yaƙi fa da jihar Kebbi, Autan Mamman ya shiga fili an rasa mai kama shi. To duk nan abin da mutane suke ta zata kenan, to kuma yanzu mun ji ka ce ba dan ba ne ya kai shi, kuma mun ga ya tuɓe ya shigo fili.
Wallahi ba dan bai kai shi ba.
To
Mu dai mun je iyayen gidan sun tura shi da ya je ya cika da umur, ya cika musu umurnin su, kuma ya tafi ya yi biyayya. Mu muka tura mai kuɗin motar zuwa, muka ba kuɗin motar koma, kuma kaga irin kara wadda muka yi mai a gidan wasa. A matsayinsa na marashi lafiya. Mun ɗauki alƙawalin cewa sun ce idan ya je ba zai damba ba. Mun ce ka ce musu mun yadda. Kuma in ƙarya nake, wanda yake ya ce ƙarya ne ya fito ya musa. Akan wannan maganan cewa bai je da niyyar damba ba, mun yi alkawari ba zai damba ba, kuma mun ce musu eh ba zai damba ba.
To ciyaman, mutane suka ga ya shigo yana dara, ana masa kiɗa yayi nan yayi nan yana juyawa, aka ce ya shiga jihar Kebbi an rasa wanda zai kama shi a jihar Kebbi, an ce wasu ma ɓuya suka dinga yan damban. To a ce kuma gashi kuma yanzu labari ya zo ciyaman ka ce ba da niyyar dambe ya je ba, amma mun ga kuma ya tuɓe ya ɗau zare.
Wallahi wallahi ba su bawo, ka san dai tunda muke in muna yi da ke da bana nan zuwa, kuma duk abin da zan yi ka san dai Allah nake barwa.
Gaskiya ne.
To Autan Mamman ba dan bai je jaki ba, mu dai mun godiya kuma da abin da ya mana, ya je ya cika umarni. Tunda Autan mu yake bai taɓa zuwa jihar Kebbi ba, ya je jihar Kebbi yana da launi. Kuma mun yarda da cewa ya tafi, kuma mun yaba mushi, kuma ya same shi da ƙoƙari shi da iyayen gidansu. Mun musu godiya bisa ga ya je ya yi mana kara, mun je mu nuna cewa mun cika cikakken 'yan ƙasa, mun ƙungiyar mu rijista na ƙasa. Kuma ya je taya mu murna, kuma alhamdulillah mun gode. Amma dai Autan Mamman kai ka san dai dambe dai ba niyyar dambe je jaki ba, kuma mu mun sani, Allah ma ya sani.
To Alhaji Yaya, yanzu misali duk fansa kun haƙura ita kenan, shi kenan, tunda misali yanzu kaga dai a ce Najiyar hannunsa bai ƙarasa warkewa ba, amma ana cewa da dab da hannunsa dab da warkewa yake dawo wasa, saboda an ga cewa babu wanda ya ɗan rikita ka a ɓangaren damba a Abuja irinsa. Ka gani wanda dai ana tunanin fansar sakin kama da yawa ba ma fansa ba a kansa. Ka gani ya zaka ce da wannan?
Na ce maka Alhaji Musbahu ban da haushin Autan Mamman ba.
To.
Wallahi ban da haushin Autan Mamman ko ta ina ko wuri ɗaya inda ta wajen damba ne. Ban da shi. Saboda in ka ce mini kul zan ce ma kule.
A yanzu a haka.
Yanzu a haka. In ka ce mini kul ga Autan mu zan ce ma kule. Dan saboda ka san kafin a yi daren ai an yi kwangi.
Haka ne.
Kafin a yi daren an yi kwangi.
Haka ne.
To da haka duk abin da ɓangaren Jamus za su ce a kan Gurmada, wallahi in sun faɗi 10 sai na ce 20.
Gaskiya ne. To Alhaji Yaya, yanzu misali kamar yadda ka ce kaga a Autan Mamman baya tayan maka da hankali, kuma shi kansa ka ce Ramadan iya gida ne, a gida dai ka daina tayan ma da hankali a jihar Kano, amma ka ce in ya baro jihar Kano ba zai tayan maka da hankali ba misali, tunda ka yadda a gida yana tayan maka da hankali a jihar Kano. To mu jiyo ɓangaren sa Alhaji Aminu mai unguwa, kamar ɓangaren su Zazu, wanda shi ma Zazu dai mun ga inda ya matsa ya tare Abuja, ya ƙwace gidanka, har ƙofar gidanka ya ƙwace, ya je zana layi ya zauna ya tare Abuja. Me za ka ce da wannan?
Ai Zubawu, in ana magana dan nan ya za ka mun Zazu. Zazu dan nan ne.
A Ka ci da shi
Idan je can Jamus ɗin da ya fito yake adawa, suke adawa juna, suna buge-buge, amma dai ai bai kai Gurma da ba.
To bai da ki Gurma da ba?
To wai buga Gurma da.
A'a. Yanzu duk abin da yake hana ka rawar gaban hatsi a Abuja, Alhaji ya ka ce a gurin a nan a jihar Kebbi.
Jihar Kebbi shi ga zuwa jihar Kebbi.
Wannan kai a Abuja nake so in ce. Ah, to amma kana to tsaya, kana nufin Zazu ba zai iya zuwa jihar Kebbi ba shi ma?
To je mana, je.
Alhaji ya kafa sa Alhaji Aminu mai unguwa su ji ka ba. Sa Alhaji Tanko da Alhaji
Yanzu dai musu kana tare da ni ne, kuma in Allah da duniya za ta ji a magana da muke yi da kai.
Eh.
To ai gindiri ja ba wurin wasan makawo ba ne.
Eh.
Saboda mu ka san abin da ya matsalar Kebbi. Da yan manta idan ka je Kebbi, ba yan damban da ka sani ba, ba su ba ne, ba su ba za ka damba da su.
Eh.
Ka gane ko?
Na'am.
Ba su ba ne, za ka ga yan dambe ila adadin, ila adadin, sai ka ga wannan mutum ba baka ba san shi ba, ya fito da gona da dogon wando, ya nade kawon wando ɗaya ya bar ɗaya.
Eh.
Sai ka ta mamaki, to wai shi wannan ba, sai ka ce kai bari wannan shi zai zo ya ja ni wasa, mu yi wasa da shi.
Eh.
To nan ne za ka gane kuranka.
Wato kana nufin cewa ku a jihar Kebbi kowa gwani ne kenan.
To yanzu ya gani, sai ya ji zai gani yayi.
Alhaji ya baka ganin wannan gudumar da yake daurawa, wannan gudumar duka guda fa yake yi, Alhaji ya.
Shi waye?
Shi Zazu fa.
Zazu ko shekar ka tambaye shi ya ba gobe ya mai.
Ah, to wai Alhaji ya kana so ka abun nan, wa Magobiri ana ganin ba a san shi ba, ba a san shi ba, amma mun ga a yan kwanakin nan baya kamar Magobiri yana tare maka yaƙi a wannan ɗin nan. Magobiri dai mun ga lokacin da Bago Mai Bulala ya dawo aka ce ya koma kudu. Wai a ranar da ya dawo ne aka ce sun yi damba da Magobiri, ko sai washe gari suka yi damba da Magobiri?
Yana komawa, yana ana cewa yana komawa kudu, ba gobe ya zo in cire ma kofi.
Ya cire ma kofi?
Ya cire mai kofi a ranar, ya cire mai kofi, duk wannan martaba ta gidan Gurma da yake zai cire ta a kudu, nan ne muka karɓe ta a filin gidan Hada Zuma.
Kuka fara karbewa?
Eh, muka karɓe abu muka dawo da ita.
Eh. To yanzu Alhaji ya baka tunanin karanka da shi yanzu Garkuwar Dutse, shi Bago Mai Bulala kenan da ya riga ya barku ya koma ya zama Garkuwar Dutse yanzu a jihar, yanzu yana nan a Kano ya fara jerowa Jamusawa aiki, kuma yanzu yana nan yana harin Gurma da yake so zai tsallako yanzu inda ya fita ya ci gaba kuma da jerowa.
Kaba ka ce garkuwa mutum ne ya kai ma abin nan, ya abin nan yake kai ma haji abin nan. Ai shi ya san waye Jamus ai, ya je ga igar su mun ya zo Gurma da lalata shi zamu yi da bari ga irin Jamus din.
A yayi dai da Jamus din wai. To baka ganin shi a cikin gidanka ya fito ya riga ya san sirrin komai, kawai bi zai dinga wucewa. A
Ai mu babu Mai Bulala ya bar Gurma da, amma an ka duba ba a gawa, ai ya zo ya yi magana.
Eh.
Yace ba wani laifi ko ba abin da yake nuna ba abin da ya nema bai samu gidan Gurma da, kuma yana da iyayen gida, kuma ya sani cewa ana yin shi. Amma dai akwai dalili, kuma dalili yana dalili, wani dalili zai kawo dalili. Ka san ruwan shuka yana kawo da sassabe.
Haka ne.
Ruwan shuka na kawo da sassabe, kuma an kaji mutum yana faɗin ya ga tsadar igiya, to uwa ce bata wada rijiya ba.
Eh.
Ko ba haka bane?
To yanzu dai ciyaman kana nufin babu adawa tsakanin kai da autan kai da shi ko da Garkuwar Dutse Bago Mai Bulala kenan.
A ba wani gaskiya ba adawa.
Kuna lallaba shi, kuna dan lallaba shi yanzu saboda ya riga ya san sirrin gidanku, kada ya shigo ya muku kuma kaca kaca.
Ai ba sanin ba wani sirrin mu da ya sani a gidan Gurma.
Mutumin da ya zauna shekara 6 a cikin ku, ai kuwa duk inda zai yi, inda za a yi a bige ku ya sani, da inda za ku yi ku bige ya sani. Yanzu kaga tunda kaga ba adawa, mun ji ciyaman ka fito kana lallaba shi kada ya shigo ya dan Ya ɗan yi muku face-face dai. To wannan dai duk duniya dai ta ji ciyaman yana cewa ba adawa tsakaninsu da shi da Autan Mamman, to a da shi da Bahagon Mai Bulala wanda ya koma wato Garkuwar Dutse a wannan lokaci.
Yanzu musu bawu ina son Ali Zuma, zan roƙe shi zai sa ma Bahago Mai Bulala dambe da shi da Bahagon wannan Bahagon Ali Kansila babban, ba ƙaramin ba wanda ke zuwa Kano. Akwai asalin Bahagon Ali Kansila babban, ka san shi ai.
Eh.
To zan ci Ali Zuma ya sa musu wasa.
To kace za ka zunguro Alhaji Aminu Mai Unguwa kenan. Alhaji Mai Unguwa, Aminu Mai Unguwa fa yana nan yana jin ka fa.
Da Allah, wai ana magana ka ce Aminu Mai Anguwa. Ni Aminu Mai Anguwa ne, wai Aminu Mai Anguwa ya san waye ni ai. In ya gani ai, in ya gani tsoron cewa yake baya iyawa. Aminu Mai Anguwa baya yaki.
A yanzu kuma yanzu misali kamar da na ga inda yake razana kai, yanzu kai kake razana shi kenan.
Aminu Mai Anguwa sai in ya gani yanzu sai wata uku huɗu bai nema inda nake, sai na ne mai.
Ka sa shi ɓuya kenan.
A sosai sosai, wallahi na koyar da shi baya fitowa ma.
To.
Kamar shi dai wurin wankan gizunoni yana sa manyan manyan shadda, yana fitowa yana kwambo ya sago, amma wurin da babu. Amma inda kace wanka wurin wanka, to in kace wurin wanka dole in ɗaga mai kawa dan shi dawisu ne.
Eh, wato ka yadda
amma dawisu ne sarkin ado.
Amma ka ce ba ƴan damban sai wankan dai.
A ba ɗan dambe, ba ƴan dambe ga Aminu Unguwa, ka bar shi dai wurin wanka. Wurin wanka nan ne in kace ka wallahi wannan dole in ɗaga mai kafa. Dan kowa san shi dawisu ne sarkin ado.
Na san wanda kake tsoro, baba na 'yan kuzo kake tsoro. Tunda shi baba na 'yan kuzo
ba wani 'yan kuzo ba wani
yawa ne shi kamar dambu.
Ba wani 'yan kuzo ciyaman na jama'a na ƙasa kenan.
Eh.
Ba na tsoron shi. Ya san waye ni, na san waye shi.
Shi ɗin ma baka tsoron sa?
Ba na tsoro ba wani 'yan kuzo ne mai wata alheri dai.
Dambu ne fa. Suna da mutane da yawa fa Jamus fa. Ta.
Dambu ne baya jin mai, baba ne kuzo dambu ne baya jin mai.
Eh.
Amma ai na san da wa zan haɗa shi.
To.
Eh, ai na san da wa zan haɗa shi, in ya tako ɗauko ɗauko zan kira, ya san wa yake tsoro a gidan gurma da akwai Alhaji Mahmud Mina, akwai Sani birnin Kebbi.
Au, da wannan biyu za ka haɗa da su?
Su zan haɗa da su, tsoron su yake ji.
To Alhaji ya ce
ya ce mai kule.
Na'am.
Tsoron su yake ji.
To.
Kuma ai za ka tura mai zai ji. Ya ce yana tsoron Alhaji Sani birnin Kebbi, yana tsoron Alhaji Mahmud Mina.
To, a ka ce lallai, to, za dai mu ji dai daga bakinsa wata ran shi ba tun da ka ce su yake jin tsoro. To ciyaman, a ƙarshe yanzu me zaka ce wa jama'a, musamman ma na faɗin duniya da kuma na jihar Kano wanda ake wannan wasanni, yaran ku suke cike da wannan wasanni na ƙarashin ƙarshe a jihar Kano? Yaran ka za mu ce guda ɗaya.
Ni abin da nake so da farko zan miƙa gaisuwa ga shugabanni na supporter na ƙasa. Da farko shugabanmu na ƙasa Alhaji Tanko, daraktan magina. Shugaban Jamus Alhaji Muhammadu Babale Yan Kuzo. Ina musu fatan alkhairi. Da fatan duk abin suka sa gaba Allah ya biya musu bukatocin suna alkhairi da mabiyanmu gaba ɗaya. Mu ta hankuri da junanmu, jama'a su san dambe ba gaba ba ne, ra'ayi ne. Dukkan mu waɗannan shugabannin mukan taru mu yi magana mu shawara gu ɗaya. Mun san idan mun shiga gidan dambe to gaba ne, idan muka yi to kuma abokan shawarar juna muke, mu duka gaba ɗaya yan dambe ne, duka yan arewa ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk musulmai muke, cikin mu babu Joseph. Daga Muhammad ne sai Kabiru sai Ahmed.
Na'am.
To ina mu kowa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya, kuma yanda muke abin nan kuma Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya, kuma dan wasa na da ya rage a Kano.
Eh.
Ina fatan Allah Ubangiji, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa ya nasara.
To.
Allah ya sa ya bugi kan kudu, ya bugi kan Jamus, ya ci nan ya yi nasara, ya kawo mini motar nan jihar Kebbi.
To. To Alhaji ya kashe ankari kenan kuka ji da shi a wannan lokaci, ciyaman na Gurmaɗa na ƙasa gabaki ɗaya. Duk dai da ciyaman dai jamawa sun ɗan sa shi a gaba dai, amma ya ce ba ya tsoro. Mu gode, Allah saka da alheri.